بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من جيش السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 26 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1439, yayin da ya daidai da 11 ga watan 6 shekara 2018, a wannan masallaci Masjidul Imam al-Bukhari, a wannan layi na Shehu Abdullahi Fodiyo Road, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan waje da aka fi sanin sa da Gadar Alu ko Fulai Ubar Alu, a cikin wannan gari na Sakkwata, birnin Shehu. Allah ka ji kan Shehu, Allah ka yi masa rahama, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka sa littafin nan ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Jiya ba a samu an yi karatu ba saboda mai duka ya yi ikonsa. Saboda haka sai mutane, in Allah ya hukunci, sai a haƙuri a karɓi hukuncin nasa. Amma tare da haka mu ma muka amfani da wata dama muka kai ziyara majalisin ɗan uwa Malam Nura Hausari. Da haka muna musu addu'a da fatan alheri. Akwai tambaya ƙwaya ɗaya da za mu karanta. Bismillah, karamakallahu.
Ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana lafiya da imani da kwanciyar hankali. Ya ce, malam, me adadin kwanaki da mutum yake ƙasar?
To, ƙasaru malamai sun yi saɓani gaskiya da adadi, idan mutum ya je kwana nawa zai yi, kuma yaushe kamata ya daina ƙasaru. Wannan majal ne da yake akwai saɓani na malamai ƙwarar gaske gaske, kuma dama za mu karanta maganar ƙasaru, duk da watakila lokaci ba zai ba mu damar mu tsaya mai tafsilin matsalar daki-daki ba. Da abin da yake ba matsala ba ce ta aƙida, matsala ce ta furu'a. Sannan ya zamanto malamai suna da aƙawalu, kuma kowa a nashi ƙaulin da dalilin da ya dogara. To ni ban cika so mutane su ɗauki matsalar amma yadda ita tana da zafi ba kamar matsalar aƙida. In ka zo ka faɗi dalilanka, in kana ganin akwai dalilan da suka fi ƙarfi a wajenka, ka faɗe su, sannan ka ba da shawara a kai. Amma ban goyon bayan a yi zafi akan irin waɗannan matsaloli ɗin. Sannan babu wani wai adadi na kilomita da za a ce wai daga nan ne za a fara ƙasaru. Fara ƙasar yana da alaƙa da urfu na mutane ne. Dan na je ina ganin wani ya rubuto cikin tambayoyin cewa wai maganan wai an daina ganin gidaje. Ba maganan an daina ganin gidaje ba ne. Yanzu daga inda ka taso zuwa nan kana hango gidanka? Ai ba ka hango ai. A al'adar mutane, duk tafiyar da idan an je neman wane gida, ina wane yake, za a ci baya nan yayi tafiya, to ƙasar za iya. Amma yanzu daga tasowarka, daga inda ka taso zuwa nan, in an je neman ka gida, ina wane, tafiya za a ci yayi ko ya tafi wata unguwa. Ko da cikin gari ne, daga nan zuwa duk yadda yake da nisa, in dai a urfi na mutane in an zo neman ka ba tafiya za a ɗauke shi ba, unguwa ne, ba maganan ƙasar. Amma a urfi na mutane in an zo neman wane, daga inda ake neman shi a gidan shi zuwa inda ya tafi za a ci yayi tafiya ne, ya je waje kaza. To in ƙasar ya kama mutum a wannan wajen zai iya, wallahu alam. Sai me shikenan ko?
To sannan akwai wani bawan Allah ya rubuto cewa akwai wani uwa gare shi da Allah subhanahu wata'ala ya masa ainihin wato rasuwa. A barin zan gani ko zan ga tattalin nasa sai in karanta. Yana buƙatar a sa shi cikin addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala. Ina ganin saƙon nan. Allah ya yi wa babana kuma sarkin Kabin Yabo rasuwa. Wani uwa ne da muke tare da shi, yana halartar karatun nan. Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa kuma shine sarkin Kabin Yabo, da haka yake buƙatar addu'a daga wajen 'yan uwa musulmi. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, mu ma Allah ya ji kanmu. Shekaran jiya mun fara bayani akan wa man yuhajir fi sabilillahi. To daga nan sai muka tsunduma cikin bayanin su al'amarin Shehu, kuma sai hadari ya zo ya tashe mu. To in Allah ya da za mu saki wa man yuhajir fi sabilillahi. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wa man yuhajir, duk wanda ya hijira fi sabilillahi saboda addinin Allah ya daga, to ya ji zai samu fil ardi, inda a cikin wannan doron ƙasar ne, muragaman, wuraren hijira, kasiran, masu yawa, sannan wasa'a, zai samu yalwa ta arziki. Wa man yakhruj, duk wanda ya fita, min baitihi, daga gidansa, muhajiran, zai yi hijira, ila Allah, saboda Allah zai yi ta, wa rasulihi, zai je inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake dan ya taimaka masa. Yana kan hanya, thumma yudrikuhu al-maut, sannan mutuwa ta riske shi bai ƙara sama, faqad waqa ajruhu ala Allah, ya riga ya riski ladansa a wajen Allah. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya kasance mai gafara mai jin kai. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji mu. Wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi, wanda ya hijira saboda addinin Allah ya daga. Kullum ku dinga kallo, idan ana wannan magana za a ce fi sabilillahi. Don karantarwa za ka yi, ya kamata ya zamanto kana yin ta ne fi sabilillahi, dan addinin Allah ya daga, ba wai dan a ce a'a ba wanda ya kai ka karatu duk garin nan ba, ko ba wanda ya kai ka sanin larabci, ko ba wanda ya kai ka kaza, ko ba wanda ya kai ka kaza. Kada wannan ya zama manufarka. Kada ya zamanto manufarka shine a ce ba wanda ya kai ka sadaukantaka da jarumtarka. Duk abin da za a yi na Allah, shi Allah ba zai karɓa aiki ba sai in dan shi aka yi. Shi yasa masu karin magana ke cewa kullu shay'in la lillahi to fa akhiruhu inna lillahi. Duk abin da ba dan Allah aka gina shi ba, to ƙarshen sa kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne. To wanda ya hijira saboda Allah dan addinin Allah ya daga, to jawabi na man din shine yajid fil ardi, zai samu a wannan dauran ƙasar muragaman, wuraren hijira, kafiratan, masu yawa, sannan wasa'a, zai samu arziki masu yawa. Kun ga hijirar da su Shehu Usmanu suka yi, ai da suka bar nan da yake dan Allah suka bari, daga baya Allah subhanahu wata'ala ya sa musu mafita ko bai sa musu ba? Ya sa musu. Wa man yuhajir, duk mutumin da ya hijira, min baitihi, daga gidansa, muhajiran, ko wa man yakhruj, duk wanda ya fita, min baitihi, daga gidansa, muhajiran ila Allah wa rasulihi, idan a zamanin Annabi Muhammad ne, ya yi hijira saboda Allah, sannan zai je garin da Annabi Muhammad yake dan ya taimaka masa. Yana kan hanya, thumma yudrikuhu al-maut, sannan sai mutuwa ta riske shi, to wannan ya riga ya riske ladarsa a wajen Allah. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya kawo sababin nuzul da dama daga cikin malamai, duk da Ibn al-Jawzi a cikin Zadul Masir fi ilm tafsir ya kawo aqwalu dangane da sunan wanda matsalar ta auku akan shi wajen sunaye guda shida. Amma dukkan su sun yi ittifaki cewa ta sauka akan wannan matsalar ne. Mun karanto ayoyi a baya da Allah ya yi tahdidi, shine kashedi da jan kunne da ahir ga waɗanda suka ƙi yin hijira suna da dama. Wani mutum yana zaune a cikin garin Makka yake faɗar cewa al-Imam Ibn Jarir Tabari ya ce lamma anzalallahu hadhihi al-ayat, yayin da Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, wa rajulun min al-mu'minina yuqalu lahu Damratu bi Makka, a wani mutum ana ce masa Damra a Makka. Qala, ya ce wallahi inna li min al-mali ma yuballighu lil madinata wa ab'adaha minha. Yace ni kan Allah ya bani kuɗi, sannan ina da ‘ya'ya da za su iya ɗauka ta, in akwai inda ya fi Madina za su iya kai. Da haka ni ina daga cikin, tun da dai ina da dukiya sannan ina da waɗanda za su iya ɗauka ta su kai na Madina duk da bani da lafiya, to ni na ganin ban daga cikin wanda Allah ya ma uzuri. Sai ya ce a ɗauke shi a kai shi Madina inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake. An ɗauko shi, ana cikin tafiya ba a ƙarasa Madina ba sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ran shi. Da ya rasu akan hanya shine sai wasu sahabbai suke tattaunawa cewa ga mutumin nan ya fito da niyya yana so zai hijira ya ƙarasa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kuma mutuwa ta zo ta riske shi akan hanya, ina ma a ce da ya ƙarasa. Suna cikin wannan tattaunawa nan sai Allah ya saukar da wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut. Ba dai mutuwa ta riske akan hanya ba kuma niyyar sa kenan, to faqad waqa ajruhu ala Allah, ya riga ya riski ladarsa a wajen Allah. Ka zo ka siya fili kana so ka assasa makaranta, wannan ita ce niyyarka. Kafin Allah ya baka ikon a fara gini sai Allah ya ɗauki ranka, ko ba a gina makarantar ba Allah sai ya baka ladan ginin makaranta. Faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Da shi yasa kullum ake so mutum a zuciyarsa ya zamanto akwai niyya ta aikin alheri. Ita kanta niyyar aikin alheri, ko da Allah bai baka damar aiwatar da abin ba, kana da lada akan abu sakamakon kyakkyawan niyya kawai. To shine Allah madaukakin sarki ya faɗa haka, ya ce ya riga ya riski ladarsa a wajen Allah, kuma wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai jin kai ne dangane da waɗanda suka samu kusakurai. Ya kamata su hijira a farko da farko ba su yi ba, daga nan daga baya suka samu suka yi ainihin wato hijiran nan. To kuma mun faɗa muku a nan muhimmancin wannan ne yasa ko ga Shehu Abdullahi lokacin da wasu ƴan uwansa a nan ba su yi hijira ba ya rubuto wasiƙa yana musu kashedi da jan kunne cewa lallai fa ya kamata su tashi su yi hijira. Sannan daga baya suka tashi suka yi hijira, su Shehu Abdullahi suka zama mujahidai, suka tashi suka yi jihadi don daga addinin Allah a doron ƙasar nan. Kuma mun faɗa mun ce inda mutum a arewacin Najeriya yake, ko ya ƙi ko ya so, wallahi yana cin albarkacin aikin da bayan Allah nan suka yi wa addinin musulunci. Kwarai kuwa haka wannan magana take. A kun san na ce muku akwai wani Shehu da ya fito yana so zai daga shehunsu, sai yake cewa wai jihadin da Shehu Usmani wai ko Zuru bai kai ba. Ba aka yi faɗa ba? Ya ce ko Zuru bai kai ba, wai su shehun su tajdidin sa wai ya zagaye duniya, ko a ina ya tajdidin Allahu alau ko kuwa mu dai ba mu san inda ya tajdidin ba, shi wancan shehun da ake magana. Ya ga ce wa jihadin Shehu ko tajdidin sa ko Zuru bai kai ba, nan fa Zuru ba. To tajdidin Shehu ba Zuru ba, har wasu ƙasashen Afirka sun shiga. Za ka ji wasu ƙasashen idan Shehu yana faɗa ba a Najeriya suke ba, wasu a Nijar ne, wasu a Burkina Faso, wasu a Mali da makamantansu. Ni na taka daga nan na dangana har ƙasar Benin. Za ka ji Shehu Abdullahi yana faɗar Bargu. To ƙasar Bargu in ka tsallaka ƙasar Yawuri daga wannan kogi na Zamari, daga nan har ya kar ka ƙasar Benin, duk akwai yankunan da ake ce masa Bargu ne a wannan yankin. To wannan maganar da shehun ya faɗa, Magoya bayan wannan shehun su yi haƙuri. Akwai abu biyu: ko dai ya zamanto da awar da aka ɗora masa ta cewa shi malami ne ya yi karatu, to akwai jahilci tattare da shi, ba komai ya karanta ba. In ko babu jahilci tattare da shi, yana sane ya fito yi wannan maganar, to akwai son zuciya a ciki. Ba za ka raba ɗayan biyun nan ba, ko jahilci ko son zuciya. Kuma a cikinsu, musamman da rigingimun nan suka taso kwanan nan, don su ba shehunsu kariya, akwai wanda suke ƙoƙarin, na ji da bakina suna cewa wai da kunne na, na ji da kunne na wasu na faɗa a cikinsu cewa wai sun yadda Shehu Abdulkadir Jilani yana da daraja, amma wai darajarsa ba ta kai darajar shi wannan shehun nasa ba, shi wannan wanda ake allantar da shi yanzu, wannan wanda ake allantar da shi yanzu. Tunda kun san karatun za a sa a gidan rediyo, ba sai an kira suna ba. Eh, inna labiba bil isharati yafhamu. In dai kana da hankali, in an yi ishara to za ka gane, za ka fahimci ina aka dosa. Wanda ake allantar da shi, to ina jin wani mara mutunci a cikinsu yana cewa wai sun yadda shi Abdulkadir yana da daraja, amma bai kai daraja wannan shehun ba. Ku kalla ku gani, zamani bai ma haɗa su ba. Shi Abdulkadir Jilani shekara 400 da wani abu ba, shi kuma wannan faɗan wannan zamanin fa. Sannan shi Shehu Abdulkadir Jilani duk duniya ta yadda da nagartarsa da iliminsa da kirkinsa. Idan mutum yana so ya ɗauki littafin da Dr. Muhammad Ali Sallabi ya rubuta akan Shehu Abdulkadir Jilani. Da haka mu ahlus sunna da muke bin manhajin magabata muna da itiƙadin cewa Shehu Abdulkadir Jilani aqidarsa Qur'ani ne da sunna, sannan akan fahimtar magabata. In mutum yana musu, ya ɗauki littafin shi Al-Ghunya li Talibi Tariqil Haqq ya karanta, zai ga haka, zai tabbatar da haka. To ba wai Shehu Abdulkadir Jilani ba ko Shehu Usmanu, na faɗa a nan wajen na ce idan ka ɗauko Shehu Abdullahi, ɗaya daga cikin ɗaliban Shehu Usmanu, idan ka ɗauko wannan shi in ka kasa shi gida 1000, na rantsi da Allah ba zai iya ɗaukar 1 bisa 1000 na Shehu Abdullahi ba. Wallahi ba zai iya ba. Kuma idan suna musu, in akwai wanda zai musa a cikinsu, to su ɗauko abin da shehun nasu ya rubuta da abin da Shehu Abdullahi ya rubuta mai muƙarana su gani, za su ga kwata-kwata ko haɗi babu, ko haɗi babu. To ga yadda Shehu Abdullahi yake faɗa, yana faɗar garuruwan da suka je, ya ce tazakkartu wa dhikra tusiru lidan nawa umuman wa fi dhikra ta'ubbu sabal hawa akilla amatu fil jihad wa ghayrihi wa bu'ri an shaykhi fa arraqani al jawab faman mablugh anni bani wa ikhwati wa ahli wa jirani wa man ma'ahum sawa bi anni wajadna ma ali wa jam'ina wa afrasina fil fath wal izz wal riwa. Yace fatahna usulan baina kunda wa kunduna tazidu ala 20 bil qahr wal quwa. A wannan fitar da aka yi, Shehu Abdullahi ya ce sai da fatahna usulan, mun buɗe binnaye, baina kunda wa kunduda, tsakanin daga kunda zuwa kunduda, tazidu ala 20, sama da binni 20 suka buɗe. Yace bil qahr wal quwa, da ƙarfin Allah da kuma ikon Allah. Yace wa salama na ragaman siwaha fa aslamat bi zahiriha wallahu ya'lamu man tawa. Yace wasu suka zo suka yi sulhu da mu akan turmuza hancin su ba yadda za su yi, wasu kuma suka miƙa wuya a zahiri. Yace amma Allah shi yake sanin abin da zuciyar kowa ta tattaro. Sai ya ce salasata kunda lema masu wa kulkulu warima falam hisne dunkan ladhi khawa. Sai ya ce wa gunza wa hisne gimbana rumu gifuru wa hisne magadin kada mata da fifil hawa. Sai ya ce wa zuru gaji wa laila ba minhu farraqun duka fanzawa. Wayannan su ne abin da ya faɗa ba. Kuma na faɗa a nan wajen na ce Shehu Abdullahi a nan wajen a ƙarshe ya faɗa, ya ce duk abin da ya rubuta a wannan littafin bai tambayi kowa ba. Ya ce wal ya alamal waqifu ala hadal majmu' anni lam aktari ahadan, ban yi koyi da kowa ba. Yace kai da zaka ɗauki wannan littafin ka karanta, ya ce ban yi koyi da kowa ba.
Sannan fi ma katabtu fi wala nazartu ila kitabi ahad. Sannan ya ce ban duba littafin kowa ba. Wala hakaitu fihi ma sami'tu min ahad. Sannan abin da na ji daga wani ya bani labari ya ce ya faru, ban ɗauko shi ba. Wa inna ma katabtu fihi ma hadarani fil waqti mimma shahidtuhu wa alimtu. Yace abin da na san an yi a gabana ina nan ya faru shi na rubuta. Kuma wannan littafin da kake gani fa da kayan rubuta shi ba. Da matsala ta faru kawai sai ya kattaba, saboda akwai jalli, akwai kayan aiki. To wannan shine abin da ya faru. Saboda haka mabiya wannan Shehu sai su yi haƙuri. A wannan shehun nasu ba mu sani ba ko shi ma da ya ce mutajdidin Shehu bai je zuru ba, ko shi ma ya zura ta ne, wallahu a'lam. To wannan shine. Allah ya sa mu dace. Wallahi mutum ba zai gane cewa bayan Allah nan sun yi aiki ba sai ka ɗauki wannan littafin kaɗai ka karanta, daga nan za ka fahimci aikin da bayan Allah nan suka yi ma addini. Idan ka karanta tafiyar da Shehu Abdullahi yi lokacin da ya bar nan zai tafi Kano a ƙasa, da dajin da ya shiga, da matsalolin da ya ci karo da su a daji kafin ya kai Kano, da zuwan shi Kano yana so zai je aikin hajji, aikin hajjin bai ma yiwu ba, ya zauna a Kano, daga nan ya gama zama a Kano ya dawo, ya karantar da su, ya rubuta Diya'ul Hukami, ya karantar da su tafsirin Qur'ani daga bango zuwa bango. To zaka gane cewa lalle mutanen nan sun yi ma addinin aiki, addinin Allah aiki. Allah ya ji kansu, Allah ya masa rahama, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Aya ta gaba ya ce wa idza darabtum fil ardi.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة، فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi, idan kuka tashi za ku yi tafiya a doron ƙasa ta jihadi ko ta kasuwanci, falaysa alaikum junahun, babu zunubi akan ku, an taqsuru min as-salati, ku taqaita sallah, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan kuna jin wato kafirai za su iya kawo muku hari su kashe ku. Innal kafirina, domin su dama kafirai, kanu sun kasance lakum gare ku aduwan makiya ne, sannan mubinin kiyayyar kafiri Allah ya ce a bayyana take. Wannan shine. To wannan ayar mun yi magana a baya, mun ce duk inda ad-darbu ya zo da fi a Qur'ani yana nufin in ma tafiya ta kasuwanci ko tafiya ta jihadi. Nan an yi maganan tsoro ne, saboda galibi su ne tafiye-tafiyen da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke yi a wannan lokacin. Shi yasa Allah ya ce wa idza darabtum fil ardi, idan kun tashi za ku yi tafiya a doron ƙasa ta kasuwanci ko ta yada aikin addinin Allah, sai ta falaisa alaikum junahun, babu laifi gare ku an taksuru min salati, ko takaita sallah. Shi yasa in dai za ka yi tafsirin Qur'ani, ba kai saka yi tafsirin Qur'ani ba, dole sai maganar sahabbai ta shigo. Shi yasa wani da yaga idan zai fara tafsiri daga suratul Baqara abin zai bashi wahala, sai ya ce wai shi zai yi tafsiri, sunan tafsirin nasa Jawful Fara. To amma wai babi babi zai dinga, zai ɗauki ayoyin sallah ne sai ya gama tukunna, sannan zai ɗauki ayoyin tsarki sai ya gama tukunna, saboda in ya zanyo daga farko zuwa bango to ya san fa akwai matsala. Saboda kana zuwa irin waɗannan ayoyin wa idza darabtum fil ardi, kaga jam'i ake magana. Falaysa alaikum junahun an taksuru min as-salati in khiftum, idan kun ji tsoron an yabtina kum alladhina kafaru, cewa kafirai za su ainihin wato fitine ku. To dan haka malamai suka ce falaysa alaikum junahun an taksuru min as-sala shine min arba'i raka'atin ila raka'atayn, daga raka'a nawa? Huɗu ta dawo raka'a biyu. Sannan azhar da la'asar da isha wayannan su ake makasur, ba a yi wa magariba da asuba mai ƙasar ba a yi. Sabanin wato Allah ya kiyaye masu aƙidar zagin sahabbai, su ko da yaushe ba ruwansu, haɗewa suke, su haɗa azhar da la'asar Sannan su haɗa magariba da isha'i kuma ƙasar za su. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To wannan shine ainihin wato ƙasaru a taƙaice. To tambayar da wani ɗan uwa yake nan ɗazu, wannan majal ne ga duk wanda ya karanta littattafan fiqhu, ga wanda suke da alaƙa da mazhaba ko ga waɗanda suke da alaƙa da littattafan fiqhu na hadisi, to zai iya fahimtar haka. In na faɗi wannan, ina nufin irin su Umdatul Ahkam, Bulugul Maram da irin su Muntaqal Akhbar. Idan na faɗi cewa littattafan fiqhu wanda suke da alaƙa da mazhabar da su Bulugul Maram, mazhabar Malikiya, mun dai san littattafan mu su Iziya da makamantansu da abin da ya sama, zai samu cewa matsala ce da malamai suke ta kai komo ainihin wato a kanta. To nan wajen da Allah ya ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan kun ji tsoron kafirai su fitine ku. Me ake nufi da fitina a nan? Suka ce idan kun ji tsoron kafirai za su iya kawo muku hari su hallaka ku su kashe ku. Domin kalmar fitina a Qur'ani idan ta zo, to dole sai ka yi la'akari da me take nufi, don tana ɗaukar ma'ana sama da 10. Akan yi amfani da lafazin fitina a Qur'ani ana nufin shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takunu fitnatun wa yakunu ad-dinu lillahi fa in intahu fala udwana illa ala adh-dhalimin. Sannan akan yi amfani da lafazin fitina ana nufin kafirci ga Allah. Allah ya ce fa yattabi'una ma tashabaha minhum tiga al-fitnati wa ibtiga'a. Sannan akan yi amfani da lafazin fitina ana nufin al-imtihan wal iktibaru, a jarrabe ka a gwada ka akan abu. Shine a hasiban nasu an yaqulu amanna wa hum, mutane suna tsammanin saboda kawai sun yi imani ba za a jarrabe su ba. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim falya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa liya'lamanna. Irin wannan ne Allah ya ce wa Annabi Musa wa fatanna ka futuna falabista sinina fi ahli Madyana thumma jita ala qadarin ya Musa. Sannan azaba ana ce mata fitina. Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza udiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillahi wal in jaa nasrun min rabbika la yaqulanna wal in jaa nasrun min rabbika la yaqulanna inna kunna ma'akum aw laysa Allahu bi'alama bima fi suduril alamin. Sannan kisa ana ce masa fitina, wanda shine ya zo akan wannan. Sannan as-saddu, a toshe ka a hana ka bin tabarkin Allah, shi ma ana ce masa ainihin wato fitina, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa anihkum bainahum bima anzalallahu wala tattabi ahwa'ahum wa hadarhum an yaftinuka. Kai taka dan dan kada su fitine ka. Shine wa hadarhum an yaftinuka, kai taka dan dan kada su fitine ka ta wata hanya, shine an ba'di ma anzalallahu ilayka, akan abin da Allah ya saukar maka. Sannan bata ana ce masa fitina, wa man yurid fitnatahu falam tamlik lahu min Allah shay'a. Sannan al-ma'azira, kawo uzuri, sun yi thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikina. Sannan Allah ya ajiye abu ya zamanto abin lura, ana ce masa fitina, shine al-ibra. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru waghfir lana innaka antal azizul Hakim. Sannan al-junun ana ce mata fitina. Nun wal qalami wa ma yasrun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, har inda Allah ya ce bi ayyukum al maftun, da a san waye al maftun da ma'anan al majnun. Sannan al ismu, zunubi, kamar yadda Allah yake cewa minhum man yaqulu udhalli wa la taftini, Allah ya ce ala fil fitnati saqatu, cikin fitinar suka fada. Sannan uquba ana ce mata fitina, shine falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatan aw yusibahum azabun alim. Sannan almardu, rashin lafiya, Allah ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Sannan alqada'u, abin da Allah ya hukunta, wasu malamai sun ce ana ce masa fitina, shine in hiya illa fitnatuka. Sannan saban da wasu za su yi, bala'i ya zo ya ja waɗanda ba su yi ba shafe su, shi ma ana ce masa fitina. Dan haka Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum, to ku ji tsoron fitina. Kaga shine saban da wasu za su je su. Shi yasa akwai sahabbai da suka ce wannan ayar muna karanta ta amma ba mu gane haƙiƙanin me Allah yake nufi ba sai lokacin da aka kashe Sayyidina Usman, fitina ta zo ta shafi wanda bai janyo ba. To a lokacin ne muka gane abin da Allah ke nufi da wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To Allah sai ya ce innal kafirina, su kafirai dama da Allah ya ce cewa in kun ji tsoron kar su kashe ku, To kanu lakum aduwwan mubina, dama sun kasance gare ku makiya ne mabayyana. To akwai makiya guda uku. Na farko akwai annafsu, rai, ita ce babban makiya ta farko. Na farko akwai al-iblis, shine babban maki na farko. Ba Allah ya tanassa ba a Qur'ani yana cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhuduhu aduwwa ma, shaytan makiyi ne, ku kama shi ku riƙe shi. A yanzu wanda ya sababan a kai ka prison a daure kare dare, sai Allah ya sa aka sako ka ka dawo. In ka dawo za ku ƙara shiri da shi. To wanda yake so ya sa a kai ka wuta a ɗaure ka zama a maka ɗaurin tankila ba fita, ai shi ne babban makiyayi. To shedan na biyu sai annafsu, rai. To na uku sai duk wani makiyin addinin Allah da ka sani. To ba za ka iya kuma muƙawama da duk wani makiyin Allah ba sai idan ka yi ƙoƙari wajen yaƙar ranka da yi mata tarbiyya, sannan da kuma yaƙar shedan. Yaƙar shedan da yaƙar rai, malamai sun ce wannan shine al'aslu. Yaƙar duk wani maƙiyin Allah far'u ne na wancan. Idan wancan bai tabbata ba, to yaƙi da kuma wanda yake maƙiyin addini ne yana da wahala. Shi yasa za mu ga annabi ya masa habbai tarbiyya shekara 13 a ina? A Makka, saboda su iya muƙawama da fito na fito da in wannan matsalar ta taso su san yadda za su yi su iya tunkararta. Allah ya ce mana man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Shi ma Allah maƙiyin duk wani kafiri ne. Sannan Allah ya ce mana wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl, sai ya ce turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Allah ya ce sai kun yi tattali tukunna. Da wannan tattalin ne Allah ya ce za ku firgita duk wani maƙiyin Allah da kuma ainihin wato maƙiyinku. Annabi Ibrahim Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi. Sannan ta bayyana cewa ya gane cewa makiyin Allah ne, tabarra'a minhu, ya barranta ya ƙyale shi. Shi yasa a wani wajen ya kalli baban da mutanen shi da abin da suke bauta ma, ya ce musu fa innahum aduwwun li illa rabbar, duk abin da kuke bauta makiya ne gare ni sai Allah da ya shafi ya halicci talakai. Shi yasa Annabi Musa za mu ga Allah ya ce anikri fihi fit tabuti faqad fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahil ya'khudhu aduwwun li, makiyina kuma makiyin shi zai ɗauki ainihin wato Annabi Musa. To dan haka za mu ga cewa sannan sai shedan. Allah ya ce wa qul li ibadi wa qul li ibadi wa qul li ibadi alladhina wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsanu inna ash-shaytana yanzagu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Shaytan makiyi ne mabayyani. To haka kuma Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimina. Kowane annabi sai Allah ya jarrabe shi da maki daga cikin mutane masu manya-manyan laifuffuka. Wa kafa bi rabbika wakila. Sannan ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrifal qawli. Duk kowane annabi sai Allah ya jarrabe shi da makiya a cikin aljanu da kuma cikin mutane. To in kana bin kuma tafarkin annabawa, kiyayya kan sai wacce ka gani. Ba wanda zai kaunace ka ya ji yana son ka sai mutumin kirkin da kuma Allah yake so. Amma duk wani mujrimi daga nan da ka fara karantar da addini, addinin zaka yi, to ka tabbatar ko kun sa kafa wando ɗaya da shi. Dan yanzu akwai wanda wani laifin da in wani ya zo karatun nan in ina faɗa sai ɗauka cewa to wai ko dai wani ne ya je lallaba ya ce mai ina yin kaza, ina yin kaza, sai ya ɗauka cewa yau karatun anya ma ba da shi nake ba kuwa ko kuwa. To shikenan sai ya samu matsala, kuma ba da shi kake ba, kawai karatu ne ya zo kansa. An fahimta ai. To dan haka Allah sai ya ce innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. To idan kuka lura, ayoyin nan da muka fara karantowa tun daga farko duka suna magana akan sahabban manzon Allah. Kaga in su kafirai ne, ba yadda za Allah ya ce musu kuma in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan kuna jin tsoron fitinar kafirai. Sannan ayar da za ta biyo ba za mu ga cewa Allah yana magana da annabi ne cewa in ka kasance a cikin su to ga ma yadda za ka yi musu sallah. Kaga duk wannan Qur'ani yana tabbatar mana da cewa wayannan sahabban na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mutanen kirki ne kuma bayi ne na Allah subhanahu wata'ala. Ɗazu na fara magana a karatun mu na yamma Yana da kyau mutane yau da daddare ƙarfe 12 su bi wannan karatu. Na ce matsala ta wacce ta shafi zagin sahabban annabi da kuma abokan manzan Allah, ba mu ba ne muka fara magana. Saboda wani kawai zai ɗauka cewa mu ne fitinannu ba ma, saboda zai ce don me yasa ba a jin magana a bakin malam wani da bakin malam wani, sai a bakin wani ma zai ce yaushe taso, yaushe ya karatu. To shi yasa ake cewa fanzur ila zatil qawli la min qa'id, ka kalli me aka faɗa ba wai waye mai magana ba. In na faɗi magana na ce an faɗi shafi kaza a littafi kaza, to maganar za ka faɗa ba wai wanda ya yi magana ba ko da ba shi da dalili. Ai na faɗa a wajen karatu na ce akwai wani babban shehi a nan ƙasar, ana ganin ya san ilimin hadisi, amma wallahi na ji kunya da ya zo yana tafsirin suratul Isra'i, a daidai wannan gabar ta da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa cewa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Wallahi in kana sauraron shi sai ka rasa sanin wannan mutumin da ake kambama cewa duniya ta yarda da iliminsa da nagartarsa wajen sanin ilimin hadisi, a ina ilimin hadisin yake? Saboda maganganun da kwata-kwata ba maganganu ba ne na karatu, kuma ya hau kansa da namu Mu'awiya ne. Kuma ni kuma na ce na rantsi da Allah bayan sallah sai na hau kansa. Wallahi wallahi sai na hau kansa. Ai magana ce ta dalili ake kawai. Abinda zaka in zan yi magana, idan na kunna maganar sa na ce ga abin da ya faɗa, sai ba girman shi da girma na ma, ko ya riga ni zuwa duniya, da ya riga ni zuwa duniya laifi na ne? Ai ba laifi na ba ne ai. Sai ka auna dalilin da ya faɗa da dalilin da na faɗa, haka za ka yi. Amma ba wai ya fi ni girman jiki ba ko ya riga ni zuwa duniya. Ba a gane addini da wannan. To saboda haka ya hau wanda ya fi shi daraja. Ya ka yi masai na Mu'awiya kata-kata ne, kuma na ce a jira bayan sallah, wallahi sai na hau kansa. To wannan shi insha Allah, Allah ya kai mu bayan sallah. To a karatun ɗazu na yamma na ce mutane su yi mana adalci. Maganar wa'annan aƙidu da matsayinsu ba yanzu aka fara ba. Mu muna faɗar abin da malamai suka faɗa ne. Na faɗi wasu daga cikin malamai ɗazu a wajen karatu na yamma. Malami na ƙarshe da na faɗi maganarsa lokaci yayi, wanda maganarsa ta zo cikin sharhu itiqadi Ahlus sunna, shine al-Imam Malik. Kuma na ce duk ɗan malikiyan da ya jingina kanshi zuwa ga mazhabar malikiya, kaga yana dafawa masu zagin sahabban annabi, billahi lazi munafikin ɗan malikiya ne. Billahi lazi munafikin ɗan malikiya ne. Malami na shida shine Alqadi Abi Yusuf, wanda wannan malamin ya rasu hijira ta 182. Al-Imam al-Lalaka'i ya kawo a cikin sharhu itiqadi ahli sunna a mujalladi na 4 shafi na 737, yake cewa shi wannan malamin ya ce la usalli khalfa jahami, ban damu in yi sallah bayan wanda yake da aqidar ta jahamiyanci ba, bayan da za in yi sallah a bayan shi. Yace haka nan wala rafidi wala qadari, ba zan iya yin sallah bayan mai aqidar zagin sahabbai ba ko wanda bai yarda da kaddara ba. Malami na bakwai shine akwai Abdurrahman bin Mahdi. Wannan malamin ya rasu hijira shekara ta 198. Al-Imam al-Bukhari ya karbo daga gurinsa shi Abdurrahman bin Mahdi ya ce huma millatani al-Jahmiyya war Rafida. Lokacin da ya ce waɗannan wato ƙungiyoyi ne guda biyu wanda ba su da alaƙa da addini kwata-kwata, su ne Jahmiyya da kuma wanda suke zagin addinin musulunci, wanda suke zagawa annabi sahabbai. Maganan ta zo cikin littafin shi Khalqu Af'al Ibad, wato a shafi na 125 da kuma shafi na 129. Sannan al-Imam al-Bukhari ya ruwaito daga wajen shi ya faɗa, ya ce ma ubali sallaitu khalfal jahami war rafid, ya ce ban damu ba, babu yadda za in yi sallah bayan bajahami ko wanda yake da aqida wacce take zagin sahabban annabi. Yace am sallaitu khalfal yahud wan nasara, ya ce da in yi sallah bayan mai zagin sahabban annabi, ya ce Da sallah bayan ba Yahude ko Kirista duka tafiyarsu ɗaya. Yace wala yusallamu alaihim wala yu'aduna wala yunakahuna wala yushhaduna wala tu'kalu zaba'ihu. Wannan maganan ya faɗa. Kaga wani maganan ma, saboda su wayannan galibi da muke mu'amala da su muna musu uzuri na jahilci. Kaso 100 daga cikin su, 90 da wani abu an ribaci jahilcin su ne aka tura cikin wannan aƙida. To mu'amalar da muke da su, wallahi dan muna masu uzuri na jahilci, kuma kun yarda cewa akwai jahilci. Shi yasa wasu maganganun na malamai idan mun kalle su, mun kalli waƙi, to mun san daga cikin abin da ake wa mutum uzuri akan shi akwai jahilci. Maganan sannan ga al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ya rasu hijira ta 204. Al-Imam Shafi'i yana da alaka da gidan Annabi Muhammad, domin kakan al-Imam Shafi'i na daga cikin mutanen da a duniya suka kama da Annabi Muhammad. To ga maganan da Imam Shafi'i yake faɗa, wanda Ibn Battah ya kawo a cikin Al-Ibanatu Al-Kubra da kuma al-Imam Al-Lalaka'i a cikin Sharh Usul I'tiqad Ahlus Sunnah, wancan a mujalladi na 2 shafi na 545, shi kuma wannan a mujalladi na 8 shafi na 557. Al-Imam Shafi'i yake cewa, wato tasbutu bi naqli al-a'immati anhu annahu qala, al-Imam Shafi'i ya ce lam ara ahadan min ashabi al-ahwa'i, ban taba gani ba daga cikin mutane a duniya wanda suke bin son zuciya, akzaba fil da'awa, mafiya ƙarya wajen da'awar abu, wala ashhadu bizuri, wanda suke da kuma shaida ta zo, min rafida, irin masu aqidar zagin sahabban Annabi. Yace bai taba ganin makaryata wajen shaida zo. An faɗa min ranar Juma'a sun yi zanga-zanga a Kaduna, to nan ma an ce sun yi. To cikin waɗanda suka tsitsinewa a wajen zanga-zanga haddani sun kira sunana. To tsinan ne dan ya tsine ma mai tsinuwarsa zaka ba. Magana ta tara, malami na tara shine Yazid bin Harun. Wannan malamin ya rasu hijira shekara ta 206. Ya kawo ya ce yuktabu an kulli sahibi bid'atin idan lam yakun da'iya. Duk wani wato ma'abucin bid'a za a rubuta masa zunubi akan abin da yake na bid'a in dai bai kiran mutane zuwa gare ta. Yace illar rafida, sai masu aqidan zagi sahabbai, fa innahum yakdhibuna. Wannan malamin na 10, Yusuf al-Faryabi, wanda ya rasu hijira ta 212, yake cewa ma arar rafida wal jahamiyya illa zanadiqa. Yace ni bana ganin rafida da kuma jahamiyya face zindiƙai ne. Zindiki shine mutumin da zai bayyana musulunci a baki ya ɓoye arnanci a zuciya. Ya kawo daga Harun wa Musa bin Harun ya ce sami'tu al-Faryabi wa rajulun yas'aluhu. Naji al-Imam al-Faryabi wani mutum yana tambaye shi amman shatama Abubakar wa Umar. Yace alaga ta malam, mai hukuncin wanda ya zagi Abubakar da Umar? Qala, sai ya ce kafir. Yace wallahi kafiri ne. Qala, ya ce fa yusalla alaihi, to za a yi masa sallah? Qala, sai ya ce la. Wa sa'altuhu kaifa nasna'u bihi, ko kaifa yusna'u bihi, ya ra'i da shi? Wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah, gashi yana cewa la ilaha illa Allah, in ya mutu ya ra'i? Qala, sai ya ce la tamassuhu bi aydikum, kar kuwa ya taba shi da hannu. Yace irfa'uhu bil kashaf hatta tawaruhu fi fufrati, ku samo katako, wannan ya zungura nan, wannan ya zungura, ku tura shi har sai an kai. Sannan malami na 11 shine Alqasim bin Sallam, ya rasu hijira ta 224. Ya kawo ya ce ashartun nasa, na yi mu'amala da mutane. Wannan ya zo a cikin as-sunna na lil Khallal a mujalladi na 1 shafi na 499. Ya ce ashartun nasa, na yi mu'amala da mutane, wa kallamtu ahlul kalam, kuma na yi magana da ma'abuta magana. Wa kaza, ya ce fa ma ra'aitu aw saka wasakan, ban taba ganin mutane a duniya ba mafiya datti, wala aqzara qadara, mafiya qazanta, wala adhafa hujjatan, mafiya raunin hujja, wala ahmaqa, mafi wawanci min ar-rafida, irin masu aqidan zagin sahabbai. Shi yasa zaka ga wajen nakali ciranto maganar wani sun fi kowa ƙarya. Ba a nan ne magana ba, wani ya je canza magana ta, ya ce wai na ce wai za mu haɗa kai da masu wato masu goyon sahabbai, Za mu haɗa kai da masu zagin ‘'ya'yan annabi, amma ba za mu haɗa kai da masu zagin sahabban annabi ba. Ko ina na faɗi wannan a karatu a nan uhu, haka suke yi wajen amfani da hankali, kuma sun fi kowa wuta. Ka duba ha gani, sai watan Almuharram ya zo, ka ga mutum yana sharɓar jikinsa da makami da sunan to dama an baka bi sunna ba, ba dole Allah ya turo wani ya wahal da kai ba. Yace au rafidina wa jahami, ya ce wa qultu mislukum la yasakin ahli as-sugur fa akhratu. To alƙali da yana da dama ya ce ni kan idan ina cikin wannan garin, duk wani mai aqida irin wannan ƙarya ke sai an fitar da shi a garin. Sannan akwai Ahmad bin Yunus, wannan malamin ya rasu hijira ta 227. Al-Imam al-Lalaka'i ya kawo, ya ce sami'tu Ahmad bin Yusuf yaqulu inna la na'kulu zabihata rajulin rafidi fa inni indi murtad. Yace mu babu yadda za a yi aqidan zagawa annabi sahabbai idan ya kama, ya ce mu a gurin mu murtaddi ne. Wannan magana tana ma wasu zafi, ba sa jin daɗin ta, amma abin da yake da ban mamaki, ana cewa Abubakar murtaddi ne, yayi ridda, shi kuma wannan abin bai mai zafi ba. Amma wai sai dan idan an mayar da martani ga wanda ya ce wa Abubakar murtaddi, an faɗa masa irin maganar da shi ya faɗa wa Abubakar, tare da wani ma shehin ya ce wai an zagi Abubakar, ubanka aka zaga, wai na ruwanka? Allah ya shirya da mu. To shine nake cewa a yi mana adalci. Wanda bai yarda da musuluncin sahabbai wanda suka karɓa hannun annabi, shi hannun wa ya karɓa? Kai ka ce sai mun yarda da musuluncin shi, shi kuma baka ce sai ya yarda da nasu ba. Ka yi mana adalci? Ba kai mana adalci ba. Wannan ita ce magana ta 11. Magana ta 12, ta 13 ita ce ƙaunin Imami Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, wanda ya rasu hijira ta 241. Ɗansa Abdullahi bin Ahmad ya ce sa'altu abi an rajulin shatama rajulun min ashabin nabi. Yace na tambayi babana dangane da mutumin da ya zagi ɗaya daga cikin sahabban annabi. Faqala, sai al-Imam Ahmad ya ce ma arahu alal islam. Yace wallahi bana ganin shi akan musulunci yake. Sannan wa an Abi Bakar al-Marwazi qala, ya ce sa'altu Aba Abdullahi amman yashtumu Aba Bakar wa Umar wa Aisha. Qala, sai ya ce ma arahu alal islam, bana ganin akan musulunci yake. Wannan yana cikin as-sunna lil Khallal al-mujalladi na 1, shafi na 493. Sannan qaulul Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rasu hijira 256, ya ce ma ubali sallaitu khalfal jahmi. Shi ma ya kawo tashi magana a cikin wato khalqu af'alil ibad a shafi na 125. Sannan Abu Zur'a ya rasu hijira 266, 264. Al-Imam Khatib al-Baghdadi ya kawo da sanadi, yake cewa shi wato al-Imam Abu Zur'a ya ce idza ra'aita ar-rajula, idan kaga wani mutum yantaqisu ahadan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana tauye darajar wani mutum daga cikin sahabban annabi, ya ce fa'alam annahu zindiqun. Yace to ka sani zindiki ne, yana bayyana musulunci a baki ne amma ya ɓoye kafirci a zuciyarsa. Yace wa zalika anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallama indana haqqun, kowa ya san annabi a wajen mu gaskiya ne, wal qur'anu haqqun, kuma al qur'ani gaskiya ne. Wa inna ma adda ilaina hadha al qur'an was sunan, wa inda suka ɗauko alqur'ani da sunnar annabi suka kawo mana su ne ashabu rasulullahi, ba su wane sahabban annabi. Yace wa inna ma yuriduna an yajrahu shuhudana. To wa'annan mutanen da ba zai yiwu a yi addini ba sai da shaidar abin da suka kawo, to su ake so a taɓa ta yadda in suka taɓo abin da annabin ya zo da shi daga gurin Allah na addini, shi ma ya samu matsala. Wannan shine liyubtilul kitaba was sunna wal jarhu bihim aw lahum az-zanadiqa. Wannan ya kawo a cikin Alkifaya a shafi na 40 da ainihin wato tara ya kawo wannan magana. Sannan yayi maganganu shi al-Imam Abu Zur'a banda wannan maganan ma. Sannan qaulul Imam Tahawi, al-Imam Tahawi ya rasu hijira 321. Naga kaman ana nuna min lokaci ya ko eh to al-Imam Al-Lalaka'i ashe da sauran lokaci.
Yana nuna mana ya faɗi cewa al-Imam al-Tahawi ya ce wa nuhibbu ashaba Rasulillahi, ya ce mu muna son sahabban Annabi, wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, ba ma sakaci akan son ɗaya daga cikin su, wa natabarra'u min ahadin minhum wa nubghidu man yubghiduhum wala natabarra'u min ahadin minhum, ba ma fito na fito da wani daga cikin sahabban Annabi. Sannan ya ce wa nubghidu man yubghiduhum wa bighairi alhaqqi yadhkuruhum, muna kin duk wanda ke kin su, sannan duk wanda zai ambaci sahaban Annabi da abu mai muni to muna kin shi. Yace wala nadhkuruhum, ba ma ambatan sahabban Annabi illa bi khairi, sai da alheri. Yace wa hubbuhum dinun wa imanu, san su addini ne da imani wa ihsanun. Yace wa bughduhum kufrun wa nifaqun wa tughyanun, yake kin sahabban Annabi kafirci da munafunci da wuce gona da iri ne. Sannan akwai Al-Hasan bin Ali bin Khallaf Al-Barbahari, shi ma haka ya faɗa, ya ce wa alam anna al-ahwa kullaha radiyya tad'u ila sayfi wa arda'uha wa akfaruha shine ar-rafida. Yace cikin kungiyoyi na addini a duniya waɗanda suke kaiwa a babun kafirci ma, ya ce to babu kamar waɗanda suke da alaka da wannan zagin sahabban Annabi wal mu'tazila wal jahmiya, fa innahum yuriduna an-nas ala at-ta'lil wa ala at-ta'til wa zandaqa. Sannan akwai maganan malami na 17 shine Abi Has Umar bin Shahin, wanda ya rasu hijira ta 385, ya faɗa ya ce wa inna afdalan nasi ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Abubakar, wanda yafi kowa bayan annabin nan al'umman nan a cikin ta shine Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali alaihi assalam. Yace wa inna ashaba Rasulillahi kulluhum akhyar abrar, sahabban Annabi dukkan su zababbu ne. Wa inni adinullahi bi mahabbatihim kullihim, ya ce ni ina yin addini ne da san su. Sannan wa abra'u mimman sabbahum aw la'anahum aw dallalahum, ya ce na yi fito na fito da duk wanda ya ce sahabban Annabi batattu ne, aw khawwanahum ko ya ce maha'inta ne, aw kaffarahum ko ya ce kafire ne. Wa inni bari'un min kulli bid'atin min qadarin wa irja'in wa rabbin wa nasbin wa atizalin, haka ya faɗa. Sannan ga al-Imam al-Qahtani Abu Abdullah Muhammad bin Salih al-Qahtani al-Ma'afiri al-Andalusi al-Maliki, wanda ya rasu hijira ta 378, me yake faɗa? Cewa yake la ta taqiddina rawafid innahum ahlul mahali wa hizbatu shaytani. Haka yake faɗa, ya ce inna rawafid sharru man wati al-hasa min kulli insan natiqin aw jani madahu an-nabiy wa khawwanu ashabahu wa ramawhum biz-zulmi wal udwani habbu qarabatahu wa sabbu sahabahu jadalan inda Allah muntaqidani فكأنما آل النبي وصحبه روح يدم جميعها جسدان فئتان أقدهما شريعة أحمد بأبي وأمي ذلك الفئتان فئتان سالكتان في سبل الهدى وهما بدين الله قائمتان. Sannan ya ƙara zuwa wani wajen ya ce la tarkananna ila rawafid innahum shatamu sahabata duna ma burhani lu'inu kama bugidu sahabata Ahmad wa widaduhum fardun ala al-insani hubbu sahabata wal qarabata sunnatun alqabiha rabbi idza ahyani. Wannan ita ce magana da al-Imam al-Qahtani ya faɗa, ya ce kada ka kudirce addinin masu zagin sahabban Annabi. Yace wato ahlul mahali su ma abota anna ne, sannan jama'a ce ta shedan. Yace innar rawafida, kaga masu zaƙiran zagin sahabbai, ya ce sharru man wati al-hasa, su ne sharrin duk wata halitta da kasan tana taka doron ƙasa, min kulli insin natiqin aw jani, aljani mai magana, aljani ne ko mutum ne, in dai mutum a halitta na magana. Yace saboda madahun nabiya, suna da'awar cewa suna son Annabi, amma wa khawwanu ashaba, suka ce kuma abokan Annabin maha'inta ne. Wa ramawhum, suka jefi sahabban Annabi bizulmi wal udwani, da zalunci da wuce gona da iri. Habbu qarabatahu, sun yi da'awar cewa suna son makusanta gidan Annabi, amma wa sabbu sahaba, kuma gashi suna zagin sahabban Annabi. Bai ma yiwa. To shi yasa har yanzu muna faɗa mun kasa gane wani Ahlul Baiti suke goya ma baya, domin in dai ana maganan Ahlul Baiti ne mu a wajenmu, cikin abin da na faɗa a jiya a karatun dare, duk da an samu matsala amma dai za a gyara, amma mutane su nemi karatun, shine a gidan Sayyidina Ali Yana da ‘ya'ya sun kai 30 kafin ya koma zuwa ga Allah. Mu a wajen mu wajibi ne maso ɗan duk da ya fito daga gidan Sayyidina Ali. Amma da yake ‘yan ƙungiya ne da suka tashi sai suka ɗauki mutum biyu a gidan Sayyidina Ali, sai suka yi watsi da sauran. A gidan Sayyidina Hassan ba su ɗauki kowa ba, kuma ka tambaye su, ai ba gana a cikin gari ma, idan akwai wanda ya isa a cikinsu ya faɗa mana wane ne Ahlul Bait cikin 'ya'yan Hassan. Na yi tambaya ranar nan ku, na ce su faɗa mana hadisan na Fatima a cikin littattafansu guda huɗu. Usulul Kafi, at-Ta'zim, Man La Yahduruhu al-Faqih. Sai na ce to yanzu ga ta biyu, su faɗa mana wane ne Ahlul Bait cikin 'ya'yan Hassan. Babu. Wani da na mai wannan tambaya ya ce wai Allah ne ya tsara haka. Na ce to an Allah ne ya tsara ya kamata mu ga inda ya tsara. Sai ya ce wai wasu dai tambaya Allah. Na ce to ka zama Allah kenan yanzu da za a tambaye ka. An fahimta yi ba shi da amsa, wallahi ba zai iya bara. Kuma ku musu tambayan nan, duk wanda ya da'awar cewa yana son Ahlul Baiti ku ce masa ya faɗa muku a cikin ƴaƴan Hassan wane ne Ahlul Baiti a wajen ku, ya faɗa maka. Ƙaryar banza ce, da'awa ce kawai, kuma da'awa wa da'awa ma lan taqam alaiha bayyinatun fa abna'uha adaiyahu. Duk da'awar da ba dalili kowa ma zai yin ta. Kuma annabi ya ce inda duk abin da mutum yayi da'awa za a bashi, to da gobe ba sai in zo kalli gidan man nan in ci nawa ba ne? Eh? Ko kuwa sai in bazo malam malam kawai in zo in kekkewa in ce to wannan gidan man nawa ne, a ce su ya aka yanci a kawai nawa ne, tunda ba sai an kawo dalili ba. Amma annabi ya ce lakin nal bayyinatu alal muddai, in kai da'awa ka ce abu kaza ne to sai ka kawo dalili. To wannan a duniya bai yi waya kuma addini kawai mutum ya zo ya da'awar kaza ya ce kaza. Na ba ku assignment, duk wanda ka san yana da alaka da aqidar, yana da'awan san Ahlul Bait, ka tambaye shi ya faɗa maka wane ne Ahlul Bait a wajen ku a cikin ƴaƴan Sayyidina Hassan, wane ne shi. To saboda haka ana nuna min lokaci yayi, kuma a ɗan taƙaice, yawa a ɗan taƙaice na rairewa malamai wanda na so in faɗi maganganunsu sun kai kusan wajen 30. Daga nan ina nan ina tattare maganganun malamai a da da yanzu, kuma in Allah da zan mai da shi littafi don in matsowa da mutane nesa kusa, kuma in tau hakan su Shehu Usmanu maganar da ya faɗa cikin Tahqiqul Isma, dan shi ya ce mai zagin sahabban annabi kafiri ne, ya ce wanda ke shakka akan kafircin shi kafiri ne. Kuma ka je ga littafin can ana siya, in kana ganin fitina ne to a littafin shi muka koya, inda wannan shine fitina, abin da ya karanta ne mu ma muke karanta ma mutane yanzu. To sannan magana ta ƙarshe, ana nuna lokaci yayi. Akwai wani biredi, wasu biredi guda biyu da ake sayarwa a garin nan. Na fahimci cewa suna da alaƙa da mutanen nan. Akwai something AA wani abu. A'a, ai alimahu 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 man alimahu. Sannan akwai ezit wani abu. Eh, ezit wani abu. Wani abu wani abu. To kun dai san bala'in da aka shiga a garin nan. Wa ma qaumi Lutun minkum bi ba'id. Labarin kashe Malam Hamza dan mai shiya ai ba labari ba ne da yake da daɗi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kayan da suke siyi kuna siya, to wannan kuɗin da kuma kuke siyan kaya da shi, billahi allazi da shi za su yi amfani, kuma duk wani malami na addini sai sun kai zuwa gare shi, sun kai shi lahira. Da haka muna muku wasiya, duk wanda yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar Annabi Muhammad, sannan yake ƙaunar sahabban Annabi Muhammad, to ya haƙura da wannan biredin ya nemi wani. Wannan ne shine mu ba cewa muka yi a haƙura da wannan biredin a nemi wani. Ta yi wani ya ce to ai ga kiristoci, don me ba a ce kaza kaza ba? Sai mu ce a gurinmu wannan aƙida ta fi hatsari sama da wa'yancan, saboda su wa'yancan mun san lakum dinukum waliya dini.
An fahimta ai? To saboda haka wannan shine abin da za mu faɗa, kuma gobe in Allah ya yarda ai haƙuri, wannan karatu za mu rufe su shi shekara mai zuwa Allah ya dawo da mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.